ومن والاه. A cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahmat, a wancan satin mun tsaya a ƙarshen hikmatu shaqqi sadri. Insha Allah za mu tashi koke mun yi wafatu ummihi wa wafalatuhu jaddihi na Abdul Muttalib iyahu. Mun yi hilful fuduli ma ko? Na bismillahir rahmanir rahim. Qissatu bina'il ka'bah, qissar gina Ka'aba. Wa fil khamisati was 30 min umrihi sallallahu alaihi wa sallam, a shekara ta 35 a rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam, in hadama albayt, wato Ka'aba ta rushe ba'da Jurhum, a bayan Jurhum. Ma'ana gini na ƙarshe da aka yi mata kafin wato ainihin ta kuma samun wannan matsalar, Jurhum ne suka yi wannan ginin, kabila ce. Yau wato a bayan su, bayan sun yi mata wannan ginin, to rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekaru wato ainihin 35 sai ta kuma rugujewa. Fa banat Quraishun, sai Quraisha suka gina Ka'aba. Falamma aradu wad al-hajari, yayin da suka nufaci sanya dutse al-hajarul aswad da ake kira, da shajaru man yaba'uhu, sai suka yi rikici, aka samu sabanin wane ne zai sanya shi. Fattafaqu, sai suka samu wato ainihin daidaito ala an yaba'ahu awwalu man yadkhulu min hadha al-bab, cewa wanda zai sanya dutsen shine farkon wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofar. Ma'ana suka nuna wata ƙofa daga cikin kofofi. Fadakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min babi Bani Shaybata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ta ƙofar Banu Shayba. Fa amara bi thawbin, sai sa aka kawo wani kyalle, aka kawo wani mayafi. Fa wudi'a, aka ajiye shi, ma'ana aka shimfiɗe shi. Fa akhadha al-hajara, ya ɗauki dutsen, fa wada'ahu fi wasatihi, ya sanya shi a tsakiyar wannan kyallen. Wa amara min kulli fakhidin, sai umarni cewa min kulli fakhidin, daga dukkanin wani tsatso, shine fakhid, daidai yake da batsan ba, kowane tsatso ya gida gida kenan. An fahimta? An ya khudu bi ta'ifatin min at-tawbi, su yi riko wato ainihin da gefen wannan mayafin, sayarfa'uhu, su daga shi. Wa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa wada'ahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau dutsen ya sanya shi. Durusun wa ibar, darussa da abubuwan lura. Dara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-harb an Quraish. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toka da yaki daga Quraish, saboda su fa sai ayi yaki akan batun sanya wannan dutsen. To ta dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan yaƙin barki bi hikmatin, da irin wata hikima, laysat fawqaha hikmatun, wacce babu wata hikima sama da wannan. Saboda duk da sun samu yarjejeniyar farkon wanda ya shigo shi zai dora, ta yiwu in ya dora wasu ce su kuma Banu Hashim ne suka dora, da haka ba zai yiwu ba. Amma wanda aka ce kowane gida ya kama, sai da aka je inda ya kamata a sanya shi, shi wanda ya shigo din ya ɗauka ya dora. Su ya suka dora? Haɗin gwiwa aka yi aka dora wannan dutsen. In kana neman wata hikima da zaka iya sasanta su ba wannan ba, to babu wata hikima sama da ita. Wa kanat muqaddimata dar'ihi lil hurubi, wannan sai ya zamto muqaddima ce, ai wata shimfiɗa ce ta dar'ihi lil hurubi, tokarewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yaƙuƙuwa, wasururi da sharrika, ani shu'ubi, wato daga garuruwa, wal umami, da kuma al'ummatai, ba'da nubuwati, a bayan annabta su ta zo. Ma'ana kamar shimfiɗa ce aka fara da cewa zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama sanadiyya ta samun zaman lafiya a yankunkuna waɗanda da sun saba ma yaƙi. Yanzu ka ɗau mutanen Yasriba, ana yaƙi tsakanin Aus da Khazraj, an fi shekara 100, duk shekara sai an yi yaƙi. Ka ji ba? Kuma ana ma magana cewa maburgi ne ya haɗa ya mabargin birgin miya, shi ya haɗa yaƙin aka shekara 100, duk shekara sai an zo an gwabza, waɗanda aka kashe an kashe, waɗanda suka koma gida sun koma, har shekaran ma sai an yi. Shine Allah yake faɗa musu wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo sasanci tsakanin al'ummatai, a daina yaƙuƙuwa, ya fara ne ma tun kafin lokacin Annabta. Bi hikmatihi, da hikimarsa, wa ta'limihi, da koyarwarsa, wa rizqihi, da tausasawarsa, wa talaqqufihi fil umuri, wato da bin sa sannu sannu, yana bin abubuwa da taushi, baya tsanantawa, wal islahi bainan nasi, da kawo gyara tsakanin mutane. Fa yakunu rahmatan lil alamin, sai kasance rahama ne ga talikai, kama kana rahmatan lil mutakhasimina, kamar yadda ya zamto rahama ne ga masu rigima, wal mutaharibina, da masu yaƙar juna, fi qaumin busaqa'a, a cikin mutanen da suke busaqa, ma'ana inda suke kaskantattu, amma ba ana nufin wulaƙantattu ba, lala, mutane waɗanda suke ba kowan kowa ba, tunda a wancan lokacin kana da daula ta Farisa, kana da daula ta Rum, suna kallon Larabawa ba komai ba ne, kawai makiyaya ne. Su zo ma a lokacin da alfahari sun ci gaban su ma ba iri ɗaya ba ne da na Larabawa. Shi yasa har zamanin sahabbai za ka ga suna mamakin yadda sahabbai suke jin izza. Ba an tura ɗan aike bai kai wasiƙa, ya je da takalmin wannan ɗinsa da kayansa na kiwo, ya tattaka inda ba a taka sai an cire takalmi, ya je ya kai. Shi ne abin ya ɗaure wa sarkin kai, har ina wanda ya samu jarumtar da mai kiwon dabbobi haka suke faɗa musu zai zo ya taka mai har fada, ya zo ba kuma wannan rankwafawa da sauransu. To tsaumun ne maza musafa, waɗanda suke na ƙasa. In ka kalli matsayi a duniyance, to mutane ne waɗanda suke ba kowan kowa ba, ummiyina kuma waɗanda suke ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, in an yi lura da majority nasu. An ce ummi nisbatan ila al-ummi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. To kawai mutane ne waɗanda tunda aka haife su su kawai ba abin da suke rubuta, ba abin da suke karantawa. Shi yasa Allah ya ba Larabawa ƙarfin zakira, ma'ana basira, saboda komai a kansu yake su. In ga mutum da ilimi da basira da wata ƙwarewa, to ba littafi, in dai ba a kato ba a aikace, saboda bai iya rubuta bai iya karantawa ba. Yace inna qabula Quraish, haƙiƙa karɓar Quraishawa, tahkima Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ga hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aram fi amrin, a cikin wani al'amari, ko fi amri wad'i al-hajar al-aswad, a cikin al'amarin sanya bakin dutse, fi makanihi, a gurinsa, min al-bait al-harami, a daki ne alfarma, dalilun, wannan dalili ne, ala ridahum bi sidqihi, akan yardar su da gaskiyarsa, wa amanatihi, da amanarsa, wa annahu fihim, kuma da cewa shi din a cikin su zu khuluqin azim, ma abotin ɗabi'u ne masu girma, wa innaka la ala khuluqin azim. Dan da wani ne ya shigo, duk da an yi wancan yarjejeniya, za a iya haɗa baki a ce to in dai wani ne kan ba a yadda ba. To amma duka ba wanda ya ce bai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hukuncin ba. Inna liqtirah alladhi tawassala ilayhi Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna liqtirah, haqiqa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya proposal, na ce al-iqtirah shine proposal, bijirar da wani abu ga kowa, yawa ga yadda za mu yi, alladhi tawassala ilayhi Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsanantu da shi, li halli hadhihi al-azma, domin warware wannan rikici, kana bi tawfiqin min Allah ta'ala, ya kasance da datarwa ne daga Allah maɗaukaki, liyalfita anzaran nas, domin wato ainihin ya dawo kallon mutane, ila ma sayakhtaruhu lahu Allah, wato zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki zai zaba gare su, min alqiyami bi amrin, na tsayuwa da wani al'amari, akbar min hada, wanda ya fi wannan girma, da tauhidin nasu, domin kadaita ko kuma haɗe mutane guri nawa, guri ɗaya, wa huwa al-islamu, shine addinin musulunci. Ma'ana Allah ne ya datar da shi saboda hankalin mutane ya kawo kansa cewa wani mutum ne mai wata basira da zai iya haɗe mutane guri guda su tafi wato ainihin a matsayin al'umma ɗaya dunkulalliya, ta hanyar ne abin da Allah maɗaukakin sarki zai ba shi na annabta wanda ya fi wannan hukuncin da ya yi wato ainihin girma. Duk dai wannan yana cikin kulawar Annabi sallallahu a kulawar Allah madaukakin sarki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya aiko shi. Allah ya taimaka wasu shimfiɗu na wasu al'amura waɗanda in duk wanda Allah ya nufa da alkhairi, da ya zo ya ce annabi ne, kawai zai ce ba mamaki. Yawwa, al'amanatu sifatu ahli al-islam, ita amana sifa ce ta ma'abota musulunci, wal ulama'i, da malamai, wa du'ati, da masu da'awa. Bayan bazu Da haka ya kamata an takuna zahiratan, ta kasance a bayyana, fi siratihim, cikin sirarsu, a cikin tarihinsu, ko ba tarihinsu ba, tunda tarihi yana faruwa ne kususan musamman an bar duniya. Sira tasu shine cikin gudanar kenan da rayuwarsu. Mashhuratan ladan nasu, kuma ya zamto shahararren abu ne a gurin mutane cewa wane ne amana ne, wane an yi ana da amincin cewa ba za a haɗa baki da shi a cuci mutane ba. Amma ya zamto mutum yana harkar da'awa amma ana jin tsoron kuɗi ya biyo ta hannunsa, to ya haifar da mutane, ya haifar da matsala. Ko lallai ne ya zamto mutum mai amana ne. Yan bagiri alimi, ya kamaci malami, wadda'i, da mai da'awa, al-ihtimamu bil adl, kulawa da adalci, wal bu'du anil athara, wato da yin nisa da san rai, ma'ana fifita kai, mahma balagha fadluhuma wa manzilatuhuma lada al-mujtama, ay mahma balagha fadlul alimi wad-da'i wa manzilatuhuma lada al-mujtama, duk yadda falalarsu, ma'ana fifikonsu da matsayinsu ya kai a gurin society, to lallai ne ya zamto sun kula da adalci da yin nesa da fifita wato ainihin kansu. Jin cewa in ya keɓanta da wani abu, mutane duk ana ganin girmansa ma za a iya cewa ga shi kawai ya tafi da shi, to kar kuma ya zamto mai son kansa, duk abin da ya biyo ta gabansa na al'umma sai ya ce ai in an bijiran musu ma za su ce na malami, ta haka to kawai bari malam ya yi gaban, bari ya yi gaban kansa, kar mutum ya zama irin haka. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wazza'a al-fadla bainahum, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba wannan falalar, wata falalar ta dora wannan alhajar al-aswad din, tunda suna ganin girma ne a ce wane ne ya dora shi, to sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya raba wannan falalar tsakanin su bitasawi, ta hanyar daidaitawa, wa lam yasta'thir li nafsihi, wato bai fifita kansa ba, au qabilatahu, kuma bai fifita kabilarsa ba, tunda cewa aka yi fa wanda ya shigo shi zai dora dutsen, amma ba da wannan damar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓanta da wannan falalar ba, saboda da ya keɓanta da ita, in ya dora dai yanzu wa ya fifita? Ya fifita kansa kuma ya fifita kabilarsa, amma sai ya zamto ya daidaita su a cikin wannan fallar. Duk in an zo bayani za a ce su waya suka ɗora dutse, Qurayshawa ne suka ɗora wannan dutsen, tunda ya kira min kulli fakhid, ya daga kowane ciki, kowane gida, kowane tsatso. Na'am. Inna lihtimama, haƙiƙa kulawa, bi jam'i kalimatin nas, da haɗa kalmar mutane guri guda, wa naz'i fatil tanazu'i, wato da cire fatil. Ma ma'ana fatil? Tsoro kenan. Eh, yawa dan muna da naqir, muna da fatil, ko sai me?
ولا يظلمون فتيلا ولا يظلمون نقيرا.
Me fatil din to?
Wannan ɗan zirin na tsakanin ƙwallon
Na tsakanin ƙwallon dabino. Me to me wannan din?
Na ɗaya shi kuma karan da yake
Naqir. Eh, sai me muke da shi?
dabino.
Su biyu ne, anya ba uku ba ne? Yawa, na dabinan ba asali akwai ɗan wannan a baya. Khairan. Yawa, to amma fatil a nan yana nufin me? Tsiro, ko ya abu ya ɗan kankanta sai yana so ya kwatanta kankantar abu wanda ya shafi tanazu, wanda zai iya kawo rabuwar kai da rikici tsakanin mutane, komai kankantar sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cire shi ya kawo da shi, baya barin ƙofar da rikici zai iya shiga domin raba kan mutane. Wal khusumati, da rigingimu, hadafun asasi, wannan manufa ce ta tushe, ai ba primary ce ba secondary ba. Eh, li'ammati salihin wal muslimin, ga dukkanin mutane nagari da masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin mutane. Kar mutum ya zama mai ƙoƙarin raba kan al'umma, duk abin da zai kawo rabuwar kai a dinga ƙoƙarin nesantar sa, ana ƙoƙarin guje masa. Kuma koya aka ga abin da zai haifar da matsala ba a yin shiru akai, in dai abu zai haifar da rabuwar kan mutane to ba a kawar mai da kai, saboda in rabuwar kan ta samu ba a san kuma inda za ta tsaya ba. Al-hikmatu wash-shura, hikima wash-shura da yin shawara, tujannibul mujtama'a, Wato suna nesanta society al-makhatira, haɗarin daga haɗaɗɗira wani za'ati da kuma saɓanin nuka. Wannan za mu same shi ne a cikin abin da su Qurayshawan suka yi, inda da aka zo batun ɗora alhajarul aswad sun samu rikicin wane ne zai ɗora, sai suka zauna suka fitar da matsaya cewa ga abin da zai faru wanda ya shigo ta wannan ƙofar. Da ba su yi wannan ba ta yi da an yi yaƙi akan ɗora alhajarul aswad. Yaba'un nasi huquqahumul ma'nawiyya, ba wa mutane haƙoƙinsu al-ma'nawiyya. Muna da huquq wanda suke al-ma'nawiyya da kuma al-huquq wani iri na lala me opposite na ma'nawiyya? Hissiyya ko? Yau to a ba su huquq na ma'nawiyya. Yanzu duk wanda ya tsora al-hajar al-aswad haƙƙi ne aka ba shi nasa wani iri? Ma'anawi. Shi ba za a gani a jikinsa ba, ba da sai tanti da za a buga mai. To amma kuma wani abu ne da za a dinga ambata, manƙaba ce gare shi. Da haka ko irin waɗannan haƙoƙin ne, to a dinga ba mutane haƙoƙinsu ma'anawiyya bima la yukhillu bil maslahati, da abin da ba zai wato ainihin kawo cikas ga wata maslaha ba, min asbabi ta'lifil qulub. Wannan yana daga cikin sabuba na hada zukata, wa isha'atir riba, da yaɗa yarda fil mujtama'i, a cikin society. Shi ma wannan za mu cire shi ne daga cikin aikin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda a cikin su wane ne ya fi cancanta da tsora alhajar al-aswad? Akwai wata shaida da za ta nuna wane ya fi wane cancanta? Babu. Kenan wani haƙƙi ne da suke tarayya akai, kowa yana da ikon ya ce ni zan ɗora. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa kowa haƙƙinsa wani iri? Ma'anawi. Saboda in ka ɗora ma ba wani abu za a ɗora ma a kaba ba, kawai wani abu ne wanda mutum zai ji dai a ransa ya ji daɗi cewa da shi aka ɗora alhajarul aswad. To ya zamto kuma haƙoƙi ma'anawiya ɗin da za a bayar a tabbatar ba za ta haifar da wata samun kore wata maslaha. In ya zamto zai haifar da wannan, to ana iya dakatarwa.
Malam, ɗaya shi ne
Kiɓumir, haka kiɓumir. To kiɓumir ɗin ne na wajen ba shi ne da ƙir ba.
Wani kibir shi ne sama
Ma yamlikuna min qitmir.
Wanda zai tad'una min dunihi.
Ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Duk dai Allah yana ba da misali da waɗannan abubuwan ne saboda ya nuna kankantar wannan. Musharakatul mujtama, tarayya ta society, fi ma yanubuhu wa adamu i'tizalihi fil mulimmat. Wato dole ne mutum ya zamto yana tarayya da mujtama, society sa, fi ma yanubuhu, cikin abin da wato ainihin tasowa society din na wata matsala ko na wata matsala. In an ce nabahu shay'un, me ake nufi?
Ya zama wakilta.
Lala.
Ruwa.
Naba na wani abu da ya taso wanda ana ba a lissafa da shi ba, ba a kaddara cewa zai faru ba, kawai sai ya taso. Kawai misali a tashi a wayi gari transformer ta yi bindiga. To ga wannan society namu nabahu maza mushkilatun. Da haka aka ce za a yi wani abu na gyara, kowa ya kawo wani abu, to ya zamto mutum yana musharaka da mujtama. Za a share kwata ne, wata gada ce ta ruguje, za a yi kaza, za a yi kaza, kar mutum ya zama uzzal a cikin mutane. Abubuwa na al'umma na society baya shiga ciki, ba sifar ustazu ba ce, ba ustazanci ba ne. Ga uban ustazanta da shi aka haɗa aka gina Ka'aba, yana ɗaukar dutse a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa da mu'tizalihi, da rashin nesantar shi wannan mujtama din, fil mulimmati, a lokacin da matsaloli suka taso masa. To yin haka mimma yartafi'u bihi sha'nu da'iya, yana daga cikin abin da matsayi na ne da'awa yake ɗaukakuwa da shi ilallahi, a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana mai da'awa ya dinga irin shiga cikin mutane. Matsala ta taso a unguwa, da shi aka yi maganin. Gobe in ya zo ya ce Allah, mutane za su saurara, saboda sun san wannan wani mutum ne mai son kawo gyara a cikin al'umma. Da haka in ya zo ya faɗa musu wata gaskiya, za su san wannan alheri yake nufin mu da shi, ba sharri ba. Amma wanda zai dinga mutuka mutane, in ya ga dama ya musu sallama, In bai ga dawa bai ya wuce kai shi ustazi ne, su mutanen banza. Gobe ya ce ya faɗa musu ga abin da za su yi, ba zai yi. Kuma in ka lura za a ga da yawa akan samu irin wannan matsala. Kusan mu a nan da ya Allah ya taimake mu, za a ga ba wani nisa tsakanin ustazai da mutanen gari. Mu a nan za a ga akwai alaƙa irin ta kurkusa, ba a fiye samu wai ka ga da ustazan unguwar da mutanen banzan unguwa ana yi wa kallon juna, kowa yana ana dajewa. Mu ba a yi ana. Za a kuma daidai misali ana mutunta juna, amma an gaji wani wajen fa za a iya kama wani ustazan a wani lungun a samu matsala. Saboda shi ma ya nuna kawai za ka wuce ba za ka ko laifi mutane suke, akwai abin da za ka iya musu na sallama da waye da sauransu, za ku yi mutum. Zai mutum ya girme ka, in a ƙauye ne ma ya haife ka ko, amma yana ce ma a da lafiya, yana ce ma sannu da zuwa da sauransu. To dole shiga cikin al'amuran mutane na daga cikin abin da yake kawo wannan. Wato mutum zai shiga ne ba dan shi ya samu wannan matsayin ba, a sai dan hanyar da ya ɗauka ta samu ci gaba. Gaskiya sai Adam yake so ya yaɗa a cikin al'umma, an fahimta kira ne zuwa ga Allah, to duk hanyar da za ta ba shi wannan damar domin ya gina kansa, to ana buƙatar ya zanto ya siffanta da wannan sifar. Wa yurisu da'watahu al-qabul, kuma yana haifarwa da da'awarsa karbuwa. Qad yaghibu ar-ra'yu as-sadid, wato ra'ayi daidaitacce yakan iya buya an kibaril qaumi, daga manyan mutane, wa yatafaffalu lahu wahidun, amma da samu mutum ɗaya ya lura da shi, min fitiyanihim, daga cikin matasan. Manya sun haɗu a wuri guda, amma dabarar warware matsalar ta kasa zuwar musu, amma wani matashi ƙarami daga cikin su sai ya zo ya wato ainihin iya warware ta. Shi yasa suke cewa na daga cikin abin da yake mayar da mutane baya, ya zamto mutum ƙwaƙwalwarsa baya amfana da ita. Mu yanzu musamman hususan abu ne wanda yake ƙalubale gare mu baki ɗaya. Wannan alƙaliman mu sun zamto kawai na yin input ne ba na output ba ne. An gane kuwa? Alƙaliman mu na input ne, sai sabon abu ya zo muke amfani da alƙalami mu rubuta. Yawa, amma me ya zo mana, me muka iya fitarwa mu fitar da alƙalamin mu, ya yi ƙaranci. To in mutum yana so ƙwaƙwalwarsa ta daskare, to ya zama irin haka. Haka kana zaune wallahi wata ran kawai ko karatun Qur'ani ko karatu ko wata fikira za ta zo ma, wani istinbadin zai zo ma da waye da sauransu. In mutum bai zama mai rubutu ba, to har za ta gaji da kawowa, za ta gaji da kawowa. To amma shi kansa in ya san in ta zo rubuce ta zai, to za ta dinga motsuwa da kanta, za ta dinga motsuwa. To shine zai zamto ƙwaƙwalwar mutum ko da yaushe tana cikin functioning. Kada zamto kawai jira yake sai sabon abu ya shigo sai ya rubuta. A ya dinga ƙoƙarin shi ma ya za a yi wani ya fito. Yana ƙoƙari wani ya fito, shine sai mutum ya rayu, sai mutum ya rayu. Za a ga marubuta karanci suke ba gashi da misali har mamaki ake ba yana cikin mutane masu yan baiwa ga da'awa ga kuma rubutu, saboda ba kowa ne ake samu marubuci ne kuma mai da'awa ba. Amma da aka juya wa harkar rubutun baya ba, da aka juya, amma duk malamin da za a baka na baya sai a ce ba kutubu gabansa. Amma mu yanzu malami zai rayu ya tumbatsa, ya yi tumbatsa da ya gama da'awarsa har ya mutu ba shi da littafi ko ɗaya. Ka ana kashe ɓangaren kenan, ana kashe ɓangaren. To lallai ne ya zamto mun fahimci wannan. Sannan kar mutum ya raina kansa ya ji cewa shi wani ƙarami ne da kaga ya faru ai ga Abdullahi dan Umar. An zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wata bishiya ce take kamanceceniya da mumini. Duk manyan sahabbai suka yi shiru, shi ma Abdullahi dan Umar da ya ga manya sun yi shiru, ya za baki ya yi shiru. Sai bayan sun koma gida sai yake faɗa wa Umar cewa ya fa sani, a ya ce mai wata bishiya, sai ya ce bishiyar dabino. Ya ce me yasa baka faɗa ba? Sai na Umar yake cewa wallahi ya rantsi da Allah zai so a ce ya san wannan amsar ya faɗa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce an ba shi duniya da abin da yake cikin ta.
Kaga kenan magabata suna ƙoƙarin ko da yaro ƙarami ne, suna ƙoƙarin ya dinga ƙoƙarin fitar da baiwarsa, kar mutum ya zamto a babin inda ake buƙatar ya fitar da wannan ɗinsa ya zama khajil. Kaga ai tambaya aka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a irin waɗannan guraren ba a kunya, ba ta da wani, ba a buƙatar ta. Inda ake buƙatar a yi magana, kawai a yi magana, a yi magana. Mutum ya zamto kunya a bace mai kyau, amma kada zamto tana hana mutum yin abin da zai samu tsawur a ciki, zai samu gogewa a ciki. Allah ya datar da mu. Sayan bagi talabur ra'ayi min al-jami', da haka ya kamata neman ra'ayi daga gurin jama'a baki ɗaya. Shi yasa Umar dan Khattab ya ɗau wannan tsarin cewa kana al-qura'u ashabu majlis Umara kuhulan kanu aw subbana, ko da tizai ne ko matasa. Kai wani matashin ya kawo abin da dattijan ba za su iya, ga shi ma sun iya, misali sun haɗu ma ba su iya fitarwa ba, amma matashin yana zuwa shekara 35 ya warware matsala. To abin da ba a buƙata shine kar ya zamto matasa gaba ɗaya in ba jagorancin manya, shi kuma sai a samu matsala. Yawwa, kuma da tijai kuma dole ba zai ba a ce sun bar matasa haka a gefe, dole su ne abokan tafiya. Duk society da aka samu damar raba matasansa da manyan suke, to an gama cutar da shi. To shi ne abin da ake yi mana, sai a yi ta ƙoƙarin nuna mana malamanmu ne mutanen banza, ko sai mu ta ɗaukar wannan magana. Ana so a ce mana in matsala ta taso muku kar ku bi ta kansu, ƴan son zuciya ne, ƴan son duniya ne. Da haka an raba matashi da babba, shi kenan magana ta ƙare. Kamar kana da ɓangaren batir ne na negative ba positive, ko zai yi aiki? Ba zai yi aiki ba, dole sai sun haɗu a guri guda sannan za su yi aiki. As'ilatul lil muraja'a. Kam umruhu sallallahu alaihi wa sallam lamman hadamat al ka'ba? Fi ayi marhalatin min marahil al bina'i tashajaru?
في وضع حجر في وضع
Fi wad'i
حجر الأسود.
كيف حل النبي صلى الله عليه وسلم المشكلة؟
لقد أمر بثوب.
أمر بثوب.
ووضع الحجر الأسود فيه وأمر
من كل فخذ.
في فخذ
نعم. كيف حل؟ لا لا، ما هي الدروس المستفادة من هذه القصة؟ Ga suna har guda nawa aka ba mu? Guda 10. Duk da wajaza takaicewa ta ita kissar, amma iya fitar da darussa nawa a ciki? Darussa 10. Kuma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dace da kowane zamani, tunda har Allah madaukakin sarki ya faɗa mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To har wannan zamanin in aka bi za a iya fitar da wani abu da za a amfana da shi a ciki. Shi yasa har arne ma yana magana cewa duk rikicin da ake a duniya, a dai basira irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta warware matsaloli. Tunda su daman ka san an saba in za a warware matsala sai an sha shayi, za a yi zaman shan. To shine yake kwatanta abin da cewa da za a zuwa aza Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗan kofin nan da ake zuba shayin da ake sha a wajen mutum, wai a zuba mai shayin, to insha Allah ba zai sanya wannan ɗan kofin ba, zai faɗi abin da in aka bi kawai matsalar ta hau. Duk rikicin wani Gabas ta Tsakiya, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Arne ne ya ce in dai aka ajiye shi a basira dai tarihi da suka karanta na ƙwaƙwalwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na iya warware matsaloli a take, sai to kafin a sanya wannan kofin komai ya gyaru. Sallallahu alaihi wasallam. Khalwatuhu bi ghari Hira'a wa bad'ul wahyi. Keɓewarsa a gharu Hira, kenan sunan kogo, sunan dutsen ne Hira. Na yawa, duk da wasu suna cewa sunan dutsen Jabalu ne, Nur ko Nur, eh, Jabalun Nur. Shi wai kogon ne mai Hira yana daga cikin qalbul haqa'iq da aka samu, canza abubuwa na hakika. Suna cewa ghar din shine Hira, eh, dutsen kuma sunansa Jabalun Nur. Wannan babu tarihi bai san wannan labarin ba, ba san ya aka juya ba. Sunan dutsen ne Hira'u, ana jingina kogon ne zuwa gare shi. Da haka falwatuhu bi ghari Hira, keɓewarsa a kogon dutsen Hira, wa bad'ul wahyi, da kuma fara saukar wahayi.
An Aisha Ummul mu'minina, daga Aisha uwar mu'mini, annaha qalat, tace: awwalu ma budi bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi, farkon abin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga wahayi, ar-ru'ya salihatu fil nawm, shine kyakkyawan mafarki a cikin bacci. Fa kana la yara ru'ya, sai kasance baya ganin wani mafarki illa ja'at, face wannan mafarkin ya auku, mithla falaq subhi, kamar ketowar asuba, kula a'udhu bi rabbil, kamar wayewar gari, ma'ana abin zai faru kuru-kuru. Thumma hubbiba ilayhi al-khala'u, sannan sai aka sanya masa ƙauna ta keɓewa. Wa kana yakhlu bi ghari Hira, sai kasance yana keɓewa a kogon dutsen Hira. Fa yatahannasu fihi, wato yayi bauta a cikin wannan dutsen. Wa huwa ta'abbudul layali, shine yin bauta a wasu darare da watal adadi, ma abota wani adadi, ma'ana wasu kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan kogon, shine abin da ake nufi da suna at-tahannus. Qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya komo zuwa ga iyalinsa. Wa yatazawwadu lidhalika, ya kuma yin guziri domin haka. Yana dawa gurin iyalinsa ne kawai saboda ya ƙara yin guzirin shiga domin ya yi wasu kwanakin. Sun mai yarzu ila Khadija, sannan ya dawo zuwa wurin Khadija, fa ya tazawwadu li mithliha, ya kuma yin guziri na irin waɗannan kwanakin. Hatta ja'ahu al, har gaskiya ta zo masa, wa huwa fi ghari Hira'a, yana cikin wannan kogon na dutsen Hira. Fa ja'ahu al-malaku, malaika ya zo masa, fa qala, ya ce: iqra, kai karatu. Qala, ya ce: ma ana biqari'in, ni ba mai karatu ba ne. Qala fa akhadhani, ya ce ya kama ni, fa ghattani, ya matse ni, hatta balagha min jahada, har sai da ya kai makura gurin gajiyar da ni da wahalar da ni. ثم أرسلني, sannan ya sake ni, fa qala, ya ce: iqra, karanta. Qultu, nace: ma ana biqari, inni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, ya kuma kama ni, fa ghattani thaniya, ya matse ni karo na biyu, hatta balagha minni jahda, har sai da ya kai makura gurin gajiyar da ni. ثم أرسلني, sannan ya sake ni, fa qala, ya ce: iqra, karanta. Fa qultu, nace: ma ana biqari, inni ba mai karatu ba ne. Kenan in dai ba gaskiya bace, duk wahala kar mutum ya faɗa. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wata zarrabawa ce Allah yake kuma yi. Wahala ta sa ya faɗa abin da yake ba haka ba. Haka ya haka har sau nawa? Sau uku. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza wannan maganar ba. Haka da an je mutum wajen yan sanda yini guda, ai in aka yi ni ba ƙaramin jarumi ba ne. To aka yi wa mutum wani dukan, ko ba shi ya yi ba, sai ya ma ba da labarin ya ma aka yi. Zai ta bayanin cewa ga sanda tunanin ba ya shige shi, ga matakan da ya bi, kuma ba shi ya ba. Amma saboda me? Saboda wahala. Na.
Kuma abun yana warware magana cewa a gunsa ake karɓo wahayi.
Shi ba? Eh.
Magana da yake faɗa cewa shi yake karantawa shi Jibril Qur'ani daga sama, sai ya zo kuma kake.
To kaga abin kana ba hankali ba zai taɓa karɓar wannan wani ba hikima ba zai Allah da ya wannan halittar a ce wannan akwai rashin lissafi a ciki, akwai rashin lissafi. Allah ya kiyaye. Hatta ja alala fa qultu ko ma ana bi fa akhadhani fa ghattani thalitha, ya kuma kama ni ya matse ni karo na uku, hatta balagha min jahada, har sai da ya kai makura gurin wahalar da ni. Thumma arsalani, sannan ya sake ni, fa qala, ya ce: iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda yayi halitta. Ma'ana baki ɗaya halitta ce ne yayi ta. Daga cikin halittun da ya khalaqal insana, ya halitta dan adam, min alaq, daga gudan jini. Iqra, kai karatu. Wa rabbukal akram, Ubangijinka shine mafi karamci. Daga cikin karamcinsa alladhi allama bil qalam, shine wanda ya sanar da amfani da alƙalami, ya sanar da dan adam rubuta a, ya zaka rubuta a, ya zaka zana abu kaza, ya zaka yi kaza. Duk wannan ba a dabba wannan ilimin ba. Duk yadda za a yi da kare ba zai iya rubuta ko za ana iya koya musu abubuwa da waye da sauransu, amma wanne aka taɓa koya karatu aka tashi a aji aka ce ga pencil, yi dictation, za a yi dictation ka rubuta? Ba in dai ba dan adam ba, wannan karatun dai daga mutum sai aljani. Wannan karatu na littafi na rubutu daga mutum sai aljani. Yau Dan ba ma a taɓa samu ba dai, duk ɗan dabarun su dai ba za a samu wanda zai musu rubutu ba idan har na riƙewar ma. Na'am. Allama insana daga cikin karamcinsa, allama insana ma lam ya'lam, shi ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Mutum ma ya sani ma yaushe aka haife shi, yaushe ya girma, ba san da aka yaye shi da za a tuna ba. Shi yasa wasu ma suke cewa yara ba sa jin zafi. To amma waƙi yana kaɗe wannan ɗin haka ko, tunda ai za a taɓa yaro ya ji ciwo, ya yi kuka da wa da sauransu, amma abubuwa ne da ƙwaƙwalwar ba ta iya riƙewa. Hikimar Allah ce zuciyar in ya zamto a wannan stage ɗin mutum damuwa da danga zama, to ba shi da ƙarfin da zai iya ɗauka. Yaro zai kuka sau 10 a rana, shi duk matsaloli ne. Wannan kukan da yake yi shi yake fitar da shi. Shi daman da an taɓa shi daman kuka ne, to kukan shi kuma fitar da damuwa zai ba za ta zauna ba. Amma da a ce an ɗauko damuwa tun daga lokacin, ana tuna an samu matsala, da tunin mutum ya fara ci ba da. Farada biha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya komo da waɗannan ayoyin, yarzufu fu'aduhu, zuciyarsa tana ta kaɗawa. فدخل على خديجة بنت خويلد، يسوى ورن خديجة الخويلد رضي الله عنها، Allah ya ƙara mata yarda. Fa qala, ya ce: "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni." Fa zammaluhu, suka lulluɓe shi, hatta zahaba anhu ar-raw'u, har sai da wannan firgitin ya tafi gare shi, ma'ana ya fita daga wannan firgitin. Ar-raw'u yana nufin firgici, ar-ru'u ba na ko alqalbu ko an-nafsu haka. Ar-ru' shine me? Zuciya ko kuma tunani. A ina kowanne ya zo a nasi? Wanda ya zo a cikin Allahumma stur aurati wa amin rawati, ka amintar da firgici na da tsoro na, duk abin da nake jin tsoro Allah ka amintar da ni daga wannan tsoron. Shi kuma nan ya ce inna ruhal qudus nafaqa fi ru'i, wato haƙiƙa ruhul qudus yayi wato ainihin na raɗa za a ce, ko kuma yayi busa a cikin wato ainihin zuciyata ko kuma a cikin tunanina. Me ya mai busar? Akan me ya mai magana? Na in ban manta ba shine wannan illar dain din. Eh, zai ta ya jihadi jihadi, in aka je aka shi kenan, wato an ciyo ba su suka kawai aka tafi. In an kashe shi a wajen jihadi shi kenan, sauran Allah ya biya su, aka so da shi illar dai. Faqalat li Khadijata wa akhbaraha al-khabar, ya faɗa wa Khadija, ya bata labari. Da wannan ne mutum zai gane cewa ita matar da mutum zai aura ta fara matar rufin asiri ake aurowa. To in mutum bai auri matar rufin asiri ba za a samu matsala. An mutum ya biye wa san rai. Sai ne mutum ya auri mace ta farko aka zauna kalau, to bai biye rikicewa ba a rayuwa. Amma ga yawanci in mutum ya samu matsala a aure na farko, to shi kenan an tafiya ta tafi. In aka samu wacce ta riƙe gidan, to in wata ma ta zo, za a ko ta yi abubuwan da ta yi ma aka ce ki ƙara gaba, za a ga ba abin da zai faru. Amma in ta farkon nan aka samu matsala, sai ya ga an ta tsalla tsalla. Allah ya kiyaye. Na'am. Laqad khashitu ala nafsi, ya ce ina ji wa kaina tsoro, karo dai wani abu ne zai same ni. Fa qala Khadija, sai Khadija sai: "Kalla, dakata, wallahi ba haka ba ne. Wallahi ma yukhzika Allahu abadan, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba." Me yasa ta wannan rantsuwar? Saboda wasu ɗabi'u da Allah madaukakin sarki ya azurta Annabi sallallahu alaihi wa sallam da su. Innaka latasilur rahima, haƙiƙa kai kana sadar da zumunta, wa tahmilul kalla, kana ɗaukar alkal. Ma ma'ana alkal? Eh, nauyi ko ragama, ɗawainiya haka. Wa tuksibul ma'duma, wato kana samar da abin da aka rasa.
Wato abin da ake tsammanin wani ɗan adam ma ba zai iya yi wa wani ba, wai kana iya samar da shi. Wa taqri dhaifa, kana saukar bako. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, kana kuma taimako ala nawa'ibil haqq. Ma ma'ana nawa'ib? Nawa'ib jam'i ne na na'iba. Ma ma'ana na'iba? Shine muka wuce a can wancan mujtama din, ma yanubu bihi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimako akan abubuwa da suke aukuwa na gaskiya, kamar ka ɗau sulhul hilful fuduli ɗin can, kaga na'ibu ne na me, abu ne da ya bujiro mujtama na gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya sa hannu, shi kansa gina Ka'aba na'ib ne min nawa'ibil haqq. Wad'ul hajar al-aswad fi makanihi na'ib ne min nawa'ibil haqqi. To tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan. Fantalaqat bihi Khadijatu, Khadija rabu da shi, hatta adat bihi Waraqa ibn Nawfal, har sai da ta kai shi gurin Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn ammi Khadija, dan babban Khadija. Shi wato ainihin Waraqa ibn Nawfal, a larab, a yaren zamani za a ce kozin ɗin waye? Ita Khadija ne ko? Kamar ƴan uba take. Na'am. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, ga sai mutum ne da ya kiristanci a jahiliya. Wa kana yaktubu al-kitab al-ibrani, ya kasance yana rubuta littafi al-ibrani, littafi ko yana yin rubutu na Ibrani. Ya iya Ibraniya kenan, su ne yaren suwaye? Yaren Annabi Ibrahim? Lala. Ai, bil ayn. Yaktubu al-kitab al-ibrani, ya kasance yana yin rubutu na yaren Ibraniya. Wani yare Yahudawa yanzu suke? Ba san sunan yaran su ba. Ko turanci suke? Ba turanci suke yi ba, da kaga rubutun ma wani rubutu mara kyau ma kamar su. Na. To, shi ne yaren da wannan ya sauka da shi, Injila. An fahimta? Tunda ai ba da turanci aka saukar da shi ba, su ne suka je suka jujjuya abubuwan da suka juya, turancin ma ya zanto kamar shi ne yaren addini. Sai ka sami kiristocin ma ba su iya ba. Sayaktubu min al-injili, yana rubuta daga cikin Injila, bil ibraniya, da yaren Ibraniyanci. Ma sha Allahu an yaktuba, abin da Allah ya so ya iya rubutawa. Wa kana shaykhan kabiran, ya kasance tsoho ne babba, qad amiya, ya makanci. Fa qalat lahu Khadija, sai Khadija sai ya ibn am, ya kai dan babba na, isma min ibn akhik, ka saurara daga dan dan uwanka. Ai tunda shi mijinta ne, ita kuma ‘yar ɗan uwansa ce, to ya saurara daga ɗan ɗan uwansa kenan, inda mutunci har gannan ta surkantaka har ka yi ce, ko ba haka ba? Akwai wannan kunya tsakanin kar mutum ya zama shi social ne, baya jin kunya. Fa qala lahu Waraqa, sai Waraqa ya ce da shi, ya ibn akhi, madha tara? Ya ga ɗan ɗan uwana, me kake gani? Ba wai yana tambaye, a'a, me ka gani kake ji wa kanka tsoro? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abubuwan da yake gani, yana mafarki ko ga kuma abin da ya faru da shi a garu Hira, to shine yake tambayar ta me ya gani, me yake gani. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqa, sai Waraqa ya ce da shi, hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa. Wannan shine an-namus. Ma ma'ana an-namus? Na al-malak kenan ko? Wannan shine mala'ikan da Allah ya saukarwa Musa. Ya laitani fiha jaz'un, ina ma dai ni fiha, ai a cikin wannan zamanin zan kasance jaz'un. Ma ma'ana jaz'un? Lala, matashi ko danyen yaro kenan wanda yake da samartaka da ƙananan shekaru. To za mu iya samu asalin ta?
Sai a ce jaza.
Wannan kake nufi ya yake? Zakka kenan. Jaza. Ita kuma da dalilin da za a kiranta da suna. Yawwa, kuma da wanne ne? Da zalun ne ko da zayin? Eh. Yawwa, ta ita haƙorinta ne ya me? Haƙorin nan haƙorinta ya cire ne. Aka kiranta da suna jaza'a. Ita ma da zalun ɗin ne. Haƙuwar saboda girma da ta fara yi, haƙorinta ya fara cirewa. To ya laitani fiha jaza'un, ya laitani akunu hayyan, ina ma dai ina raye, idh yukhrijuka qaumuka, yayin da mutanenka za su fitar da kai. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce awa mukhrijiyya, yanzu za su fitar da ni hum su din ya ai alaƙar akwai wani abu da zai zo musu da shi a ce an kore shi daga Makka, an fitar da shi. Qala na'am, ya ce lam ya'ti rajulun qattu bi mithli ma ji'ta bihi, wani mutum bai taɓa zuwa da kwatankwacin abin da ka zo da shi ba illa udiya, ba sai an yi adawa da shi. Ko haka hanyar take. Sai za Allah ya ta ba da haƙuri, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka ta bashi labarurrukan duk wai saboda a ƙarfafi zuciyarsa. To shi ba a matsayinsa wanda an cire rabon shaidan, taimako yake karɓa kai tsaye daga wajen Allah. Sai na gamu sai an yi kenan da daga kuma wanda zai zo da akan asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da din illa udi. Da haka kawai mutum ya shirya, in zai bi hanyar ya bi, in ba zai bi ya zama ɗan gari. Yawa kawai ka ba sai ma an wahala ka yabi mutanen gari a biya rima a shaƙi da, amma ba za a ga sarki ba. Ka zo yarima ne yake fara wucewa, zai wuce kuma da kiɗa. To in ka bi yarima dan shan kiɗa baka nan sarki zai fito. To mutum ya zo hawa bai ga sarki ba, ya ce sun dai bi yarima, ai kaga an samu matsala. Qala na'am, lam yati rajulun qattu bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya, wa in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzaran. Wa in yudrikni yawmuka, wato in wannan zamanin naka ya riske ni, ansurka zan taimake ka, nasran mu'azzaran, wato taimako wanda yake mai ƙarfi, ƙarfafaffe. Thumma lam yanshab waraqatu an tufiya, sannan waraqa bai ɗau lokaci ba, bai zauna tsawon lokaci ba bayan abin nan ya faru sai ya rasu. To a musulmi waraqa ya rasu ko kuma a lokacin da ya rasu ma ba a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira kowa ba. Sannan waraka yana kan asalin addinin da in mutum ya mutu a kansa a wannan lokacin, in na gaske yake Allah zai karɓa. Tunda hatta wanda suke saura har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa an ce da su ne. In ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wal ladina kafaru ko in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ina nan yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. To ana magana ne akan ahlul kitabi. Allah zai ba su ladan abin da suka yi na wancan addinin na baya, sannan kuma ya ba su ladan addinin musulunci. Su za su je da za su tudu biyu. In an tashi in addinin Annabi Musa suka yi ko da Annabi Isa suka zo kuma suka yi addinin musulunci, za su shiga ƙarƙashin kowace tuta. To shiga waraka akan addini ya mutu, addinin da Allah yake karɓa a lokacin. Na'am. Eh. Khadija. Na'am. Da mun kaga al'amari na Allah. Su ai mutanen Makka matsalar da suka samu addinin na Annabi Ibrahim asali su akai suke. Da aka shirkar ma da ta zo musu ba wai sakin addinin suka yi gaba ɗaya ba. A sun haɗa addinin ne da shirka kuma. Sai za sun tashi a aikin hajji kaga fa wai har da hajji. Ko Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. To kaga Allahu shi yasa da aka zo aka ce musu Ar-Rahmanu suka ce Allahu dai sun ne sun san shi, amma Ar-Rahmanu ma nadri ma huwa, ba mu san wane ne ba. Haka ne shi yasa Allah ya tunana ta wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wannan sunan na Allah daman haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da su suna faɗa. Ya wato su sun yadda akwai Allah da waye da sauransu da komai da komai. Wato wannan kirista bautar gumakan ce ta gurɓata su, amma har lokacin ma suna jin kawai waɗannan illa li yuqarribuna ne ila Allah, wajen Allah ma za su kai su zulfa. To kuma sun yadda cewa kyawawan ɗabi'u yana cikin abin da Allah ke kallo, ba zai tozarta bawa ba. To shine ta ce Allah ba zai tozarta shi, sun san Allah ne yake yi. Na'am. دروس وعبر. دل تصرف خديجة رضي الله عنها, wato tasarrufi na Khadija yadda ta tari abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana nuni iza ama waqa'a lirrasul sallallahu alaihi wasallam, wato yadda ta tari abin da ya auku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil ghari a cikin wannan kogon yana nuni ala rajahati aqliha, rinjayen hankalinta, wa husni tasarrufiha, da kyawun gudanarwarta, wa fadliha, da falalarta, wa salamati fitratiha, da kuma me kuɓutar fitrarta. Ita kaga me fitrar bata gurbata ba, sai yasa take cewa wallahi la yukhzika Allahu abadan. To wannan fitrar tana jikinta cewa Allah madaukakin sarki shi yake yin komai. Wa kanat min a'rafin nas bi akhlaqi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ta kasance daga cikin waɗanda suka fi mutane sanin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam li makaniha minhu, saboda matsayin ta a gurinsa. Me matsayinta a gurinsa? Mata ce. Eh, kaga duk wanda ya samu kyakkyawar shaida a wajen matarsa, khairukum ne khairukum bi ahlihi. To amma in za a aje mata da yawa a ku faɗi tsakaninku da Allah, wala duk mace 10 tara ba za su faɗi alkhairi akan mazajen su. To kaga an samu matsala. Ba wai laifin matan ba ne iya haka, duk da su ma suna fama da ciwon rashin godiya. To wato amma ɗabi'un mazan ma sun canza. Zai yi alkhairi a waje amma tsakaninsa da iyalinsa babu wannan alkhairi. Shi yasa hatta makoci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ji makocinka ya kulu ahsanta to faqad ahsanta, fa za sami da jaraka ya kulu asa'ta faqad asa'ta. In ka ji makocinka ya ce ka kyautata, kai mutumin kirki ne, to kai mutumin kirki ne. Amma in dai makoci ya ce wa mutum shi mutumin banza ne, to kar ma ya tsaya neman tafsiri, kawai ya gyara halinsa, mutumin banza ne. To maƙwabtaka ta kai tsakanin can mata da miji. Kaga duk wanda matarsa ta ce mutumin kirki ne, ai magana ta ƙare. Ko in da ce mutumin banza ne kuma to ya nemi magani, sai dai ita ma mutuniyar banza ce, sai ta kasa gane halin kirki da na banza. Allah ya kiyaye. Wa ishratiha lahu, wato da kuma irin yadda take mu'amala da shi gurin rayuwarta da shi, wa tila'iha ala sirri, da kuma ganinta ga abin da ya ɓuya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala alaniya, da kuma abin da ya bayyana. Kafin ta aure shi ma abin da ya bayyana ne yasa ta aure shi. To bayan ta aure shi ma, ka san a waje mutum kalau kalau, ustazi ya ce ba ta duk in za ka bata umarni 100 jikinta yana rawa za ta yi, amma a gidansu dole ne tana kawo ma ƙarar cewa an takura mata a gidansu, tana kawo ma ƙarar wanta, tana kawo ma ƙarar babansu. Ai su ne mazan gidan ko? To irin mu'amalar da take musu ita za ta zo ta yi ma a gida. Kada sai an takura mata, an hana ta fita, an yi wane ne, ita wane ne. Wala an kai da goyi bayan ta, kuka haɗu kuka lalata ta. Yawa to in ta zo a kanka lalacewa za ta kare. Ai kowa ana kallon mu'amalarsa, in namiji ne daga cikin abin da ake dubawa shine a duba ya mu'amalarsa in yana da ƴan uwa mata, ya ƴan uwa mata nasa suke kallon sa. Wanda aka ji aka tambayi ƴan matan gidan suka ce kai wane? Yawa to eh za a samu matsala kenan.
To in ita ce kuma aka je aka ce ba ta da kunya, a wallahi fitsararriya ce, ba wanda ya isa ya faɗa mata ta ji. In yayyen da suka mata magana, wata ma dudukan da za a yi mata ba za ta yi abin da aka ce a yi mata. Za mutum shi ma ya san wacce zai je aurowa kansa. Shi yasa wasu ƴan samarin su suke cutar kansu tun daga gurin aure. Za da kawo mai ƙara an ce ta yi daidai ta ƙi yin daidai ɗin, kuma ya ce zai rarrashe ta. Sai ma ka haɗa da gidan ya yi mata zafi, kai ma daga waje abin ya yi zafi. Yawa inda aka ce ta yi daidai ta ƙi a gida, in dukanta aka yi, kai in ta bugo sai ka zage ta. Yawa ka sai ta koma da ya tunanin cewa ba mafita sai an yi abin da yake na daidai. To wato shi ne za ku tafi ƙalau. To amma ta yi ba daidai ba, ta bugo ka ce ta yi haƙuri. Tana fa nufin in ka zo, in ta zo. Yawa kai ma an ka ce ta yi ba daidai, ta yi daidai ta ƙi, ranta ya ɓaci ba sai ka ba ta haƙuri. Da wanda ya nuna mata ana ɓata wa mutum rai in yi ba daidai ba. Yawa to in wanne ya bi jikinta shine in an auro ma ba za a ba sabon abu ba ne. Da masu a waje za su ta lallaɓa suna ganin ba daidai ba ne, amma dai sai an kawo ta. Wato in kuma aka kawo ta sai ta ga ashe ba ma son ta ake ba. Da ana lallaba ta kuma yanzu an daina lallaba ta. To wanda kawai kaifi ɗaya ne, abin da za a lallaba ta a waje a lallaba ta, wanda kuma na faɗa ne za a ga suna cewa ba sa son faɗa su in za a yi musu magana, in za a gyara musu, in aka faɗa musu ma ba da faɗa ba, za sun fi ganewa ma sun fi ɗauka. Ka ce a'a akwai abin da in an yi ne ake yi, faɗa ake yi. Yau in ma baki sani da yau ki sani kuma ki saba. Dole akwai abin da in mutum ya faɗa ake yi. Yawa akwai abin nasiha akwai na faɗa. To ta riƙe wannan. Tunda baki saba da faɗa ba to yanzu an kin samu me yi miki faɗa. Yawa ki ɗauka wannan yana cikin ɗabi'unsu. Sai a zauna ƙalau. Eh. Sai ka zama sun ma fi son irin wannan. Dole sai da discipline. Ai Allah bai yi mace kawai ta tuka kanta. Me muke cewa? Wa tila'iha ala sirri wal alaniya wa qad ra'at min akhlaqi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wani abu na ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa shama'ilihi. Shama'il da akhlaq duk abu ne guda ɗaya. Ma'ana tsari na ɗabi'unsa na tafiyar da rayuwarsa. La yu'akkidu annahu ar-rajul al-muwaffaq, abin da yake ƙara ƙarfafa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dataccen namiji ne, wal mu'ayyad min Allah, kuma wanda yake samun taimako ne daga Allah. Al-mustafa min khalqihi, zababbe daga cikin halittunsa, al-mardiyu, wanda yake yardajje fi siratihi, a cikin tsarin gudanarwarsa wa suluki da tafiyarwarsa ta rayuwa. Wa anna man kanat hadhihi akhlaquhu, kasancewa duk wanda waɗannan suka kasance su ne ɗabi'unsa, wa siratuhu shine tsarin gudanar da rayuwarsa, la yukhafu alaihi lammatun min ash-shaytan, ba a je masa tsoron wata lamma. Ma ma'ana lamma? La shafa kenan. Daga me? Daga wani shaytani. Ina kalmar lamma ta zo? Lumaza ne wannan ko? Yawa. La la, wannan min al-lawm. Wanta lamma eh akwai lammatu shaytan. Ne akwai alamatul faqri kuma. A cikin wancan hadisin na mutum biyu ukun nan da suka shiga kogo ya zo ya rufe su. Wani lokacin ma to shaytan da ya sharri ne. Amma talauci ma yana sa a yi abubuwa. Lammatul faqri din ita ma sai ka rasa da ta shaytan din da ita wace ce tafi ƙarfi. Kaga waccan matar da ya neme ta bata ba ta haɗin kai ba, amma falamma alamma biha sanatun min as-sinina. Yawa ta zuma ta wato ainihin babu, sai da ta zo ta ba da kanta. Kaga lamma ce wannan ta same ta, ta me? Ita ta alfaqa, ta babu ce ta same ta. To duk wanda yake da kyawawan ɗabi'u, shaiɗan ma ba zai dosi inda yake ba, saboda shaiɗan ai bola yake nema, yana neman guri ne na ƙazanta. Shi kuma shaiɗan yakan zo ne yawanci ya taɓa ruhi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. In ya zamto ba sharri ba datti a cikin zuciyar mutum, to ba shi da gurin zama. Ya tarar da guri ne mai tsafta, to shi ba zai zauna ba, ya fi son bola. To in zuciyar mutum bola ce, to a nan zai zo ya tare.
Aw an yakuna bihi masun min aljinn, kuma wato ainihin ba a jin tsoron ya zamto wani abu na aljani ya shafe shi. Wa anna zalika yatanafa, hakan yana cin karo da ma'a ma arafatu min hikmatillah, yana cin karo da abin da ta sani na hikimar Allah wa ra'fatihi, da tausayinsa, fi khalqihi, a cikin halittunsa. Fa qalat fi thiqatin wa imanin, sai ta faɗa cikin aminci wa imanin da imani, wa fi quwwatin, kuma da ƙarfinta, wa ta'kirin, da ƙarfafawarta, kalla, dakata, ba haka lamarin yake ba. Wallahi ma yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai tozar da kai ba har abada. Sai ta faɗi ɗabi'un: innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa tuksibu al-ma'duma wa tuqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. دل تحليل ورقة لظاهرة ما حدث للرسول صلى الله عليه وسلم بالغار. تحليل ورقة، wato ainihin ƙarin bayani na Waraka, tahlilin da ya an ce a tahlil ana nufin fashin baki ko? Wato fashin bakin da Waraka yayi li zahirati ma hadatha lir rasul sallallahu alaihi wa sallam, ga zahirar abin da ya auku ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bil ghari, a kogo. Wannan tahlilin nasa dalla ala sihhati ilmihi, ya nuni akan ingancin ilimin Waraka, ba ilimi ne wanda yake muzawwar na fastoci irin namu ba, wa fadlihi, da kuma falalarsa, tunda ya fito fili ya faɗi abu na gaskiya, ya ce gashi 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 ga abin da zai faru, tunda Allah ya ce inna ya'rifuna wa kama ya'rifuna abna'ahum, yadda in mutum ya ga ɗansa zai ce kai wane, to haka suka san siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda da sun gan shi kawai ba ƙarin bayani sun san wannan shine. Yaqtabar hikmatullahi ta'ala, hikimar Allah maɗaukaki ta hukunta an yakuna rasul sallallahu alaihi wasallam ummiyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ummi, ma'ana bai iya, la ya'rifu al-qira'ata, bai san karatu ba, wala kitaba, bai san rubutu ba. Wa fi dhalika, a cikin haka akwai ib'adun, nesantawa, li shubahati shakki fi masdar al-qur'ani, nesanta shubhar kawo shakku a cikin mabugar alqur'ani, daga ina alqur'ani yake zuwa. Wasu za su iya kawo shakkun cewa karantowa yake ko wani abu makamanta haka, to wannan shubhar an kauda ita, ba za ka ce karantawa yake ba saboda bai iya, ba za ka ce kwafowa yake ba saboda bai iya rubutawa ba. Na'am. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala, akan haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi, ba kasance ba tatlu, kana karantawa, min qablihi, kafin wannan alqur'ani, min kitabin, wani abu na littafi, wala da khutuhu bi yaminika, kuma ba ka rubuta shi da hannunka. Kaga an kore masa karantawa da kuma rubutawa tare guri guda. Idan in kwa da haka ne, da a ce kana karanta wani abu na littafi kafin shi ko kana rubutawa, ai lartabal mubtiluna, da wanda suke masu kawo rudu da masu kawo shakku da ƙarya da za su shiga cikin rudani akan daga ina alqur'ani yake zuwa. Wanda har yanzu zaka samu a cikin wanda suke yan boko aqida suna kora batun a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Sun ɗauki fassara ta zamani, ai a duniyance yanzu wane ne jahili a duniya? Wanda bai iya rubutu. Wannan shine dokar duniya. Wanda bai iya rubuta bai iya karantawa ba shine wa illiterate ko? Yawwa, shine doka. To su tunda sun yarda da Turawa, to ba za a ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubuta baya karantawa ba, kamar ka faɗa mai wancan kalmar ne. Kuma ga Qur'ani yana ta faɗa. Na. Aha. Kenan min ba'dihi ya zamto kenan tatlu kuma ta khutuhu biya minik. Na. Yawa, to kaga irin wannan sai za ka ga masu irin fahimtocin nan ba su yadda da wani abu sunansa sunna ba. Za ga suna rakkazawa akan su lallai sai alƙur'ani. Saboda za ka ɗauko musu abin da ya faru a hadisar sulhul Hudaybiya shekara ta nawa, kusan 8 bayan hijira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ali ibn Abi Talib ya goge wannan Rasulullah din. Yace Shi dai hannunsa ba zai iya goge wannan Rasulullah ɗin da aka rubuta ba, saboda shi ya yarda manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce da shi? Ya nuna masa inda aka rubuta, ya nuna masa inda aka me aka rubuta, ya goge da hannunsa. Kaga Rasulullah din ma da aka rubuta, shi bai san ma daidai ina ne Muhammad din ba, bai san daidai ina ne Rasulullah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo da wannan littafin da ya gagara ba da aka kasa. To ka Qur'ani shi yasa yanzu shine mafi, ai ba za ka gane shine mafi girman mu'jiza ba sai kana karantawa ka san me ake faɗa a ciki. In an ce ma shine mafi girman mu'jiza, shine za ka fahimta. Wannan ɓuɓɓugowar ruwa ta tsakanin hannunsa, kiran wata ya sauko da waye da sauransu, duk mu'jizoji ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba kamar Qur'ani, ba kamar Al-Qur'ani. Abin mamakin da yake ciki ya kai makura, ya kai makura. Mutum ya kuma karantawa ya gani, ba zai yi kawai wani fa ya kulla kansa a ɗaki ya fito da wannan littafin ta hayyum ke hankali ba zai ɗauka ba. Ga wani abu ne da aka bar mana wanda ko da yaushe za mu dinga kalla yana ƙara mana imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so imanin sa ya karu, fal yanzur fi kitabillah, yayi duba a cikin littafin Allah. An tambayi Sheikh Nasiru Sa'idi akan cewa ya za a yi mutum ya iya tadabburi ya fahimta Alqur'ani, ya ce ta karanta. An gane? Yawa, karfa sai dan ya rudi mutum a ce ai an fi son tadabburi, mutum ya daina tilawa yadda ya kamata. Sai kawai duk wanda yake son tadabburi a cikin Alqur'ani, ƙaunar Qur'anin da yawan matsarsa sai ya sa ya fara neman tadabburin a ciki. In dai mutum zai lazumci karanta Qur'ani yadda aka saukar da shi, to duk inda tadabburin yake sai ya nemo shi. Sai za ka ga waɗanda ma ba sa neman tadabburin na sanin ma'anoni suna da biya neman kaza guda kaza ne, kaza guda kaza ne. Su wannan an rasa wanda zai yi irshadin su ne zuwa ga abin da yake shine primary aikinsa a cikin Alƙur'ani, shine san ma'anarsa sai aiki da shi. Sai gaji yana kaza guda kazo kaza ya zo linta lahum, sai in dai ba gini ka zo ya zo linta ba. Yawa, to ba wani linta lahum a cikin linta a cikin Alƙur'ani guda nawa ce? Guda ɗaya, sai dai ta gini kuma in ka zo linta a ginin. Yawa, to irin waɗannan abubuwan, to su ma kaga tadabburi suka tafi cikin me Qur'ani, amma ba ta hanyar da kuma ɗabi'ar Qur'ani ne, duk wanda ya matse shi sai ya yi ƙoƙarin turo wani abu daga cikinsu. Allah ya datar da marahilud da'awa to ma ta.